Wanda ya ce ina matuƙar son Allah ya sa na aljanna, mu ma haka. Idan haka ya dage yake ta ibada don Allah ya sa shi aljanna. Ka dage ka ibada, amma ka sa abu a ranka cewa ba dan kawai aljanna ba kake bautawa Allah, dan kana son sa ne. Amma kuma kana son ya maka sakamako da aljanna kuma ya tsare ka daga wuta. Amma asalin ibadan mun ce soyayya ce ta Allah take ja abauta masa da ganin girman Allah. To su kuma biyun nan su suka haifar da tsoro, suka haifar da kwaɗayi. Haka mai cewa ina bauta Allah bana kwaɗayin komai, da mai cewa ina bauta Allah bana tsoron komai, wannan bai san abin da yake ba. Muna bauta Allah dan muna son sa, dan muna ganin girman sa. To ganin girman shi ya haifar da tsoro, soyayya kuma ta haifar da kwaɗayi. Sai mu zama khaufan wa tama'a, ragabatan wa rahaba.